A yanzu dai muna tare da shugaban hukumar samar da Investment and Property Development Company, zuba jari ta jihar Zamfara da kula da hajoji, a Honorable Motar Garba na Dama. A ranka da so mu ji zuwan kana matsayin shugaban hukuma, kamar ya iske hukuma din.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ranar Litinin muka shigo muka karɓi aiki a nan, kuma shi kuma MD din ya shirya taron ba da madahun aiki daga gare shi zuwa gare ni. Daga baya na zauna da ma'aikatan wurin, muka fahimci juna, na alhamdulillah duka sun bani haɗin kai. Sai dai kamar yadda shi kuma MD ya bayani, yawancin ayyukan da wannan kamfani yake yi an ɗan samu akasi, sun fita hannayensu. So kuɗin da ke shigowa da wanda ake gudanar da ayyukan kamfani sun ragu. So babban matsalar da ya gabatar gabana kenan. So yanayin da na samu kamfanin kenan. So yanzu muna nan muna ƙoƙari da ni da abokan aiki na nan mu ga cewa mun farfaɗo da kamfani, ya tashi yana aiki yadda ya kamata, yadda gwamnati za ta samu abin da take buƙata, mutane ma za su samu abubuwan da suke buƙata daga wannan kamfani.
A illa bai al'umma musamman na jihar Zamfara mafi yawansu ba san takamaiman aikin wannan hukuma taka ba. Kamar za mu so mu ji bayan mene ayyukanta.
To, wannan kamfani babban aikin shi shine gudanar da kamfanonin gwamnatin jiha. Misali, akwai kamfanoni waɗanda gwamnati ta ƙirƙiro don ta samu riba ga ayyukan kuma ta samu mutane aiki. So waɗannan kamfanoni suna ƙarƙashin wannan kamfani. Mu muke gudanar da su, mu ga cewa an gudanar da su yadda gwamnati za ta biya waɗannan buƙatun. Don in kamfanin nan baya gudana, ko da ana samun riba, to wasu ko ba su samun aiki. Amma ana gudanar da shi yadda ya kamata, za a samu aikin, za a samu riba. So ɗaya daga cikin ayyukan ta kenan. Sannan akwai inda gwamnati take da hannayen jari a kamfanona daban-daban, shi ma wannan mu muke managing waɗannan investment ɗin na gwamnati. Hannun jari akwai nawa, akwai a bankokuna, akwai a waɗansu ma'aikatu ne. Mu muke managing waɗannan. In kuɗin sun shigo, a tura ma gwamnati, ya zama a matsayin riba hannun da ta sa a jarin wannan. Bayan haka nan akwai mutane ɗaiɗaiku wanda su ma sun sa hannun jari a wasu kamfanoni can, sukan zo nan don mu ba su advice ko kuma mu gudanar musu da ciniki. Misali, kai kana so ka sa hannun jari a wani kamfani, kila Dangote ko BUA Cement, za ka iya zuwa nan gurin mu ka kawo kuɗinka, mu je mu sayo ma hannun jari, mu ajiye ma shi, kuma mu ma managing ɗin shi, mu baka advice, mu ce lokaci ya yadda za ka sayar da shi, ko kuma ya kamata ka ƙara sayan wani in kana da hali. Duk muna gudanar da wannan a wannan wurare. Na uku kuma, alhakinmu ne mu gayyato manya-manyan ma'aikatan ne da kamfanoni su zo nan su sa su gina ma'aikatan ne a jihar Zamfara, don mutanen mu su samu amfana da su, gwamnati ma ta samu amfana da su. Don sun zo sun kafa, ko ba a yi komai ba, za a ɗauki mutanen mu aiki, za a yi ciniki, don dole in mutum ya zo yana aiki, dole ya ci abinci, dole ya yi wurin kwana, dole ya yi menene. To za mu ƙaru da shigowar su cikin irin wannan. Sannan daga ƙarshe ita kuma gwamnati za ta samu kuɗin haraji su shigo hannunta. So alhakinmu ne mu je mu gayyato 'yan Najeriya su zo nan su sa kuɗaɗen su su gina ma'aikatan ne, ko kuma mu je ƙasashen waje ma mu gayyato wasu su zo su yi wannan, don mutanen mu su samu abubuwan yi. A taƙaice, waɗannan su ne ayyukan wannan kamfani.
To ma idan aka lura da irin bayan da kai, shirin kamfanin kamar ya fito cikin hali na ha'ula'i, wanda ko ban kasancewar jihar Zamfara ba ta da yawan kamfana, sannan kuma masu hannun jari da alama kamar babu su, wanda yake hakan ba ya kai ka zo ne domin kai gyara.
To zama so mu ji, a lokacin da kuke canjin takardun kama aiki, wato na hand over, kamar ta ɓangaren masu sa hannun jari, kuma ɓangaren su masana'antu da kuke buƙatar hulɗa da su, kamar nawa ne kai ganin katar da?
Eh, yawan kamfanonin da suke aiki a nan kake magana?
Eh.
Ko
Wanda kuke hulɗa da su.
Eh, gaskiya a nan yanko da na zo babu kamfani ɗaya da ake hulɗa da shi wanda yana zaman kanshi amma yana hulɗa da gwamnati, babu shi. Kuma babu, ni a takardun nan na gani, babu wani kamfani da aka gayyato ya zo ya aikaci. Na san dai kamfanin Dangote sun zo sun fara ginin rice mill, amma abun ya zo ya tsaya, kuma babu wani bayanin dalilin da yasa ya tsaya. Na san dai ba zai wuce maybe sha'anin tsaro ba ko wasu abubuwa da suka biyo baya. Mun zauna da su, muna ƙoƙarin mu ga cewa sun zo sun ci gaba da wannan aikin. Mun suna sun muna alƙawarin ma har gidan man gyaɗa suna so su kaddama a nan. Insha Allah ba da daɗewa ba za mu sake zauna da su, ko a nan Zamfara ko kuma a can Lagos, mu ji mu yi bukatocinsu, abin da za mu iya yi mu yi don su dawo su ci gaba da ayyukan nan. Don aka gina ma'aikata, kamar da nace, kowa ne zai amfana, ba gwamnati kaɗai za ta amfana ba, shi Dangote kawai zai amfana ba. Dole dole sai mutanen wannan yankin da aka wannan masana'anta take, ko ana so ko ba a so, sai su amfana. Bari ma a ce shinkafa, gidan casar shinkafa, dole manoma su amfana, don in kan noma abu ka tabbata za ka sayar da shi.
Da kuma ta ɓangaren su masu sa hannun jari, kamar ya kake ban kamar mutane ne ya zuwa yanzu?
Wallahi mutanen nan ba su da yawa. Kuma wannan rashin fahimtar yadda al'amuran suke, da an ce ma stock ko hannun jari, to mutum zai ga an sa cikin wani abu wanda bai sani ba. Amma a hankali a hankali za mu yi abun nan da taimakon ku 'yan jarida, a wayar ma mutane da kai su fahimci cewa wannan abin ba wani abu ne mai wuya ba. Misali, ina so in yi kamfani amma ban da isasshen kuɗi, sai in ce na sai ma da hannun jari, sai ka zo ka sa kuɗi, sai mu gudanar da kamfanin. In shekara ta yi, a zo a baje koli. In ce ₦100 mun ka samu, kai dama kashi 5 kasa a ciki, to ga kashi 5 na ₦100 shine ribar ka. Amma mutane ba su fahimci wannan abun ba, shine kowa yana kyamar shi, kuma ana sai a ta ganin cewa harka ce ta masu kuɗi. Shi a guda nawa take? ₦100, wata bata kai ₦1 ba ma. So kowa yana iya sa hannun jari, ne ₦100 ne, ₦1,000 ne, ₦100,000, kowa yana iya sa hannun jari, kowa yana iya saya hannun jari. So za mu haɗa kai da ku, ku taimaka a wayan mu mutane da kai cewa wannan harka ta hannun jari ba wai abu ne ba na masu kuɗi ko na wasu manyan mutane can ko na wasu wani irin mutane can, a da kowa da kowa ne. Kai da iyalinka kuna iya haɗa 5,000 biyar biyar biyar, a zo a haɗa a kawo, a zo a tai a hannun jari, kuma har abada kamfanin nan kuna ciki ne.
Amma maran kaɗe ko ba ga ainihin su 'yan kasuwa da ainihin masu masana'antu wanda ya kamata su sa jari, kuma su irin ma'aikatan gwamnati wanda wasu kamfuna ma kan sai musu da ainihin hannun jari, kamar su ɓangaren ma'aikata, akwai abu da kuke na ganin cewa su ma sun shigo?
Ai aka tashi faɗakarwa ɗin ba ga ɗaiɗaikun mutane ba, gabaki ɗaya za a yi. Baka dai matsa, baka sa, baka tilasta mai mutum ka ce sai ya sa hannu. Iyakarka ka wayar mashi da kai, ka nuna mashi amfanin wannan abu. Don ni na san mutanen da shekara da shekaru suna ta sayan shares ɗin nan, yanzu sun yi ritaya, ba abin da suka gudanar da rayukansu bancin wannan ribar da ake samu ƙarshen shekara a ba su, da ita suke abin nan nasu.
Amma ba a nan ba, a wasu jihohi.
To shi ne a wasu jihohi akwai wani, ina jin duk shekara sai ya kai mutane Makka, sai ya gyaran masallatai, ya ci da mutane a Kwara yake, a Wafa, kuma wallahi da hannun jari yake wannan abu.
To wannan abubuwan da ke ta faruwa ga shi wata wannan hukuma, a inda aka to an ta zargin shugaban da suka gabata na rashin yin hoɓɓasa wajen cewa kamar an raya wannan hukuma ɗin. Kan me ra'ayinka?
A'a, ba magana ra'ayi ba ce. Shi shugaba in ya zo wuri, akwai matsaloli da yake fuskanta. Misali, na san kai tsohon ma'aikaci ne, na tabbata ka yi aiki da mai gidan da ka fi shi basira, ka yi aiki da mai gidan da bai kai basirar ka ba, ka yi aiki da mai gidan da ka tabbata kai kake koyo hannun shi ba shi yake koyo hannun ka ba, ya yi ka basira. Yadda mai gida yake gudanar da wuri, na farko shi ne zai sa wurin nan ya ci gaba ko ba zai ci gaba ba. In sha'ani ya zama na gwamnati, to wannan kuma daga sama ne.
Kamar ya sama?
Shin gwamnati ta ba wannan wurin muhimmanci ko bata ba shi muhimmanci ba?
Na mashin sun iya kamar wanda suka yi kamar sun ba kamar ga alama ba su ba.
Shi ne na ce ni ba zan ga laifin kowane shugaba da ya zauna nan ba. Ba zan ga laifin shi ba don ban san relationship ɗin shi da mai gidan shi ba. Amma na san ba za ka tura ni gona ba ka ce in yi kunya 50 baka bani kwasa ba.
Amma na
Sai daga baya ka zo ka ce wai kuma ban yi abin da ka ce ni ba.
Amma na baka fahimci tambaya ta ba, kamar gwamnatocin da suka gabata, ina magana kan gwamnatocin da suka gabata.
Ok, gwamnatocin da suka To ai akwai matsaloli da yawa wanda zai sa hankalin gwamnati ya karkata wani gehe ya bar wani gehe.
gabata.
Ban taɓa zauna da wani gwamnati tambaye shi ba me yasa ba a yi investment promotion ba, a ce a gayyato kamfanoni su zo su fara aiki a zaman. Ban taɓa zauna da wani tambaye, ban san dalilin shi ba na rashin yin haka. Amma dai ita investment company, ni a nawa tunani wuri ne mai muhimmanci. Mu ɗauki misali da Kaduna. Ni ina aiki da ma kamfani biyar wanda suka zo in the last 8 years, wanda kowane su ya kai ya yi biliyan 50. Yanzu gwamnatin Kaduna ba ta ɗauke ma kanta wani nauyi ba na mutanen da ba su da abin da za su ci rana guda da ya ka samu kamfanona irin waɗannan. Wani nauyi ya ɗauke, sannan harajin nawa za ta samu? Kowa ya sani wanda duk biyo hanyar Abuja Kaduna in ya zo wajen Flour Mills, muna ganin irin hada-hada da ke faruwa wurin. Mu ba mu son irin ta. Gwamnati sai ta ba investor confidence fa zai shigo. Ba zai taso ba don ya kowa son Zamfara kawai ya zo Zamfara ya ce yana so ya kamfani.
A shi ganin gwamnatin su gabata ba su taɓa komai ba.
Shi ne nake cewa ni ba zan ga laifin su ba fa su kila ba su Eh?
To su da laifi. Su da laifi.
Ai ba sai inda fuskar shi ta karkata ba.
Don sha zargi.
Yadda akwai abin da ya fi damuwar shi, shi ba investment ya dame shi.
Wani hanya ta dame ko
Wata hanyar kila titi ya dame shi, shi ke so ya yi.
Don sha zargin yan kasuwanmu da rashin son shiga irin wannan tsari ɗin, wanda kuma sun fi son riba ta nan take. Kamar kai ka yarda da wannan?
Kwarai da gaske, don gwargwado na san Zamfara State ga baki ɗayanta gwargwado, kuma duk wanda ya san inda aka fito Sokoto State ya san mu mutanen Zamfara ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwa. 1996 ko da aka yi Zamfara State, cikin garin Gusau akwai ginnery guda 16.
Ga masaka.
Ga masaka.
Ga
Yanzu manomin, in kana neman manomin auduga guda sai ka sha wahala yanzu. Me kawo muna haka nan? Komai ya zama siyasa, komai ya zama siyasa. Yanzu ba ka kawo min kamfanin da ya yi shekara 20 yana operation a Zamfara, babu shi. Kila sai wannan na gwamnati. Amma kamfani guda wanda ke ɗaukar mutum 50, 100 aiki, babu wanda ya shekara 20 a Zamfara. Duk mun zama 'yan siyasa.
Sun kawo haka?
A siyasa. Kai ka ce, kai ka tambaye ni yanzu ka ce wai riba mai sauri, mai saurin zuwa. Akwai akwai abin Wallahi duk sun zama 'yan siyasa.
Akwai ka kana cewa duk kasuwan mu su kuma sun 'yan siyasa.
Wallahi duk sun zama 'yan siyasa.
Kuma ka je ka bincika ka gani.
Sun yi mafita.
Mafita, mu koma can inda an ka san mu, inda muke bugun gaba, ko da gwamnati ko ba da gwamnati ba, muna ci da kanmu. Yanzu manomi dole ya noma abincin da yake ci, bai tunanin noma auduga, don ya noma ta za a bashi da ita. Sai dai kila ya noma soybeans ko riɗi, Kanawa su zo su sayi, su je can su sayar. Amma duk wani manomi da ka sani yanzu, wala abinci shi ke noma. So ba magana industry yanzu. Ko ka kafa industry ɗin, misali oil mill, sai ka nemi manomin da zai noma ma gyaɗa.
To dai Mutar Garba na Dama, a duk cewa jihar Zamfara na fama da matsalar tsaro, kuma wannan kamfanin na fama da wato taɓarɓarewa, musamman al'amura daban-daban, rashin saka hannun jari, rashin bisu 'yan kasuwa ki da sauransu. Zan so kai yanzu wani matakai za ka bi don cewa ka buɗe kuma ka tabbata kamfani wanda har kai za ka bar wani abu wanda za a tuna da kai?
So ko da dai na zo nan, kafin in zo nan, ina da nawa ƙudurori a cikin zuciyata. Yanzu ne muke zauna da ma'aikata mu ga yiwuwar waɗannan abubuwan. Abin da muka sa gaba yanzu, 'yan kasuwanmu waɗanda suke yin wasu abubuwa har dai ba na abinci ba, kamar akwai masu yin abin nan,
Ƙananan
kamar masu yin yaji, mata masu yin yaji a cikin gida.
Masana'antu.
Akwai masu yin garin wake wanda za a yi, me ake kiran shi, kosai ko ɗan wake da shi. To su za mu fara da su. Za mu yi masu hanya waɗanda mu za mu riƙa sayan kayansu, mu kuma muna packaging, muna kaiwa muna sayarwa, don su samu businesses ɗinsu su haɓaka. Wannan shi kuma zai ba mu kuɗin shigowa in suna shigowa ta wurin mu. Sannan za mu yi partnership da waɗanda muka ga suna iyawa. Misali, in mun samu wani kamfani wanda yake yin wani abu amma ya kasa saboda rashin kuɗi ko technical know-how, maybe ba su yin aiki yadda ya kamata su yi shi, sai mu shigo ta hanyar da za mu zauna da su mu yadda, mu yarjejeniya da su mu yadda. In muka amince da za a yi haka nan, sai mu shigo inda suka kasa mu tallafa musu, inda suka iya a ƙara musu abun nan. Zamanto misali yanzu muna so mu yi abin da ya shafi auduga. Kaga in mun samu mai, sai mun samu mai ginnery, sai mun samu manoma. In an noma a kai ta ginnery, sannan wanda zai process audugar nan ko me zai yi da ita, sai shi kuma sai ya yi da ita. Kaga an samu cikin audugar nan an fitar da abu uku: da mai noma ta, da mai gyara ta, da mai amfani da ita, har ma zuwa da mai sayar da ita.
Don kaɗe a lokacin mulkin soje na kan Bala Yakubu, a yabar shiri na buɗe kamfanin daddawa a garin Bungudu da kuma na kuli-kuli da abashi na zamani, wanda kuma daga baya abubuwa suka zo kamar kace siyasa shigo, abubuwa suka lalace. Ga alama kai kana da ƙudurin takar abubuwa su taso yanzu, kamar ya za ka yi da wannan, musamman irin daddawa da yake a kotun nan, wato kamar ta maye magi da yake ta wanda ma ake zargin cewa kuma akwai abubuwa a cikinsa?
Ai yana cikin duk abubuwan da nace. In nace yaji, ba ya tsaya ga yaji ba. Duk wani abu da muka san matan mu ko mazan mu suna yi wanda mun san yana da kasuwa wajen Zamfara, to za mu ƙoƙari mu jawo waɗannan mutanen, mu ga yadda za mu yarjejeniya da su, a tallafa mu juna, mu haɓaka wannan abun ya ci gaba. Ba wai ya tsaya ga ko yaji ko mai yin garin wake ba, a'a, duk wanda muka san suna yi. In fact, za mu fara zama da ƙungiyoyin mata, mu ji da me da me suke yi, mu zaɓi wanda za mu iya aiki da su, mu yi aiki da su.
Da ma kaman wani abu da ba za su ba sai da kuɗaɗe, kaman ta yaya za ku tafi da wani abu ɗin?
Eh to.
Kamar kana cewa wanga wani ya riga ya kare.
Akwai hanyoyi da yawa za mu iya shiga mu yi wannan. Mun fara zauna da Jaiz Bank, mun zauna da Taj Bank, don su ne muka ga sun yi kamantakewa da Sterling Bank ma.
Da al'adun mutanenmu na cewa ba su son riba. To suna da windows wanda banking system ne wanda baya da riba cikin shi. Sannan mun zauna da Islamic Development Bank, sun nuna mana za su taimaka mana sosai, ganin cewa suna da kuɗi aje amma ba mu zuwa neman kuɗin, kuma kuɗin nan ba riba gare su ba. Su haka nan suke. Mun zauna da su, mun maganganu da su. Yanzu aikin ya rage ta gefen mu, waɗannan abubuwan mu zaƙulo su, mu yi kundi wanda shi banki zai iya amfani da shi a saki kuɗin nan. To inda muke kenan. Wannan magana kuɗi, insha Allah za a kawo ƙarshen ta wa'annan hanyoyi. Akwai kuma akwai masu son yin export, akwai EU, su ma akwai kuɗaɗen da suka bayar, External Investment Fund, su ma mun yi magana da su, amma nasu yana ɗan yiwuwa saboda yawan kuɗin da suke so su bayar. Mu wannan kuɗaɗen sun fi ƙarfin mu, so sai an ɗan jawo abun ƙasa yadda irin mu za mu iya shiga ciki. Don yanzu in ka ce in je a shi wani 20 billion naira, dollar, me zan yi da 20 billion dollar? Ba a kawo ma jiha ba, ni ba wanda Babu yadda zai yi da $20 billion.
ba ne.
Amma in aka kawo aka ce $2 million, kaga abu ne wanda mun za mu iya abun nan kuma mutane za su amfana da shi. So abu magana kuɗi kenan.
Can zuwan kaɗe, menene kiranka ga al'umma da kuma ita gwamnatin jiha kanta?
Kira na baya wuce fatan alheri da addu'o'i.
Ga su al'umma ko ita gwamnati?
Ina kira al'umma su ci gaba da mana fatan alheri da addu'o'i, saboda ni dai na sani shi gwamna, na san zuciya ta kuma na san ƙudurori ne. Insha Allah ba wani mutane za su fahimci cewa ga inda aka nufa, kuma hanyar nan da aka ita ce wadda za a ɗore cikin yalwa, ba wai ka samu yanzu ka cinye yanzu ba, ka wuce yanzu ba. A wadda za ta ɗore ce.
Ce ha cinyewa.
Yawwa.
Su kuma al'umma kana kira su zo su saka hannun jari?
A hannun jari shi wannan na ce ma da haɗin kanku ba da daɗewa ba za mu fito mu yi kuwa mu fahimtar da mutane ko menene sa hannun jari. Wato muna da wata matsala ta kamar misali za a ce ta al'ada ce. In gona ke gare ni ya karama, wani yana da babba, ya ce mu haɗe ta mu ɗauko tractor da nome muna, to ni ban su na so a ce wannan hilin nawa ne, nawa ne. So ko kamfanin na so in ce nawa ne. So shi yasa mutane ba su so a ce a haɗa jari da na wani da na wani. Amma aka fahimtar da su, kai hazan da kake fa, sai ƙarshen shekara a ɗauko a ce ma ga ribar da an ka ci ga taka. Kuma musulmi kake, ka fi so ka ji an ce kuɗin ka ba riba ciki, ba mai son hasara. Amma kana nan zanne ba ka aikin komi, da ka yi ritaya, amma ka sai hannun jari over time, tun da kana aiki kana cire duk wata, kana cire 5,000 5,000 ko 2,000, kana sai hannun jari, ko da za ka yi ritaya ya zama abu mai yawa. Pension ɗinka na shigowa ƙarshen shekara, kuma kana samun wanga.
Sai ga ba matsala kenan.
Sai ga baka da matsala a rayuwa. Na faɗawa na san mutanen da ke rayuwa kan wannan tsarin.
An da yawa ƙwarai. Gaskiya. Don kaɗai ga alama akwai abubuwan da sun ka faɗa ni amma ban tambaye ka ba, zan so mu ji su.
Ai ba zai wuce kan wannan maganar da ni ta fata alheri ɗin nan. Insha Allah, insha Allah za mu kai matsayin da insha Allah mu dai wannan kamfani za mu kai matsayin da ba za mu sake tambayar gwamnati ko kwabo ba. Insha Allah burin mu kenan. Kuma muna fata ita ma gwamnati ta kai matsayin da ba sai ta jira federal gwamnati ta ba ta subvention ba kafin ta gudanar da, don babban matsalar jihohi kenan. Abun da ka tara a gida bai ishe ka ba, sai ka jira wani ya kawo ma. Amma in muka samu kanmu halin da cewa ba mu jiran gwamnatin tarayya, mu kamfanin irin wannan ba mu jiran gwamnatin jiha ta ce In ce misali ina so in tai Lagos meeting, sai na jira gwamna ya bani kuɗi na tai Lagos. Muna guda ba ina so in gina gidan taki, ban iyawa sai na jira gwamnati ta ciro ɗan ƙananan kuɗin nan da ta samu da Abuja, sai ta ciro cikin su ta ba na gina gidan taki. To ina so don nake so in ga wannan kamfanin ya kai. Ce MD na kamfani ba sai ni ba, yau zai yana so ya haɗu da investors suna Dubai, suna America, suna ne, ba sai ya jira gwamna ya ba shi kuɗi ya hau jirgi ya ta America ya haɗu da wannan mutanen ba. Daga nan gida ya ɗiba ya tafiye da shi da staff ɗin shi, je su gayyato mutane su zo su kafa kamfani.
Masha Allah. Ya muna godiya.
Ina
Don kada a madadin ne kenan da sauran abokan aiki na, muna maka fatan alheri. To, akwai Faruk S. Abdullahi, akwai ni kana ya Buhari Bungudu, akwai Amina Ismaila Maru, akwai Bashir Ibrahim daga Al'umma TV, ita ma Amina Al'umma TV, akwai Hamisu Yusuf a Zamfara Radio, akwai Bello H Sani Hassan TV, akwai kuma Jabir Muhammad Anka da Black FM. Don haka a madadin su muna maka fatan alheri, kuma muna roƙon Allah shi ƙara ƙarfin gwiwa wurin cewa ka bar suna mun kamfanin kuma an take da shi. Shi ma gwamna muna mai fata alheri, muna fatan Allah shi ƙara ba shi ƙudurin tafi da abin da ya ƙudura a ransa domin sha da abubuwa masu kyau.
Alhamdulillah.
Kuma muna masa addu'a ko da yaushe, kuma Allah shi ƙara ba shi ikon tafiyar da ayyukan da sa a gaba.
Amin.